Alƙawalin da an ka yi aka ci zaɓe na tsaro ne, shine aka ce za a yi ceto. Da kuma gaskiya, in dai tsaro shine abin da aka dibi, to Zamfara ba ta yi ko'ina ba. Babu local government inda yanzu in ka shige ta za ka wuce kilomita 5 zuwa 10 hankalinka kwance. Zamfara local government kuma 14 gare ta, har da babban birnin jiha. To ya kamata idan an ba albasa ruwa, a tuna da yalo. Ba mu da matsala da babban birnin jiha, kuma mun san muhimmancin ya zama cewa ana iya kallo ne ta hanyar kima. Amma ƙananan hukumomi su ma saura 13 suna da buƙatoci waɗanda yana da matuƙar muhimmanci a duba su. Arzikin 'yan Zamfara ya zama na 'yan Zamfara. A daina kawo bakin haure suna zama cabals, ba mu ma san inda suke tafiya da arzikin jihar ba. Abu na huɗu ga na huɗu na ƙarshe shine cewa ya kamata ya zama cewa program na gwamnati suna amfanin kowa da kowa, har da manomi da ɗan kasuwa, a ba shi taki kuma a ba ɗan kasuwa jari, a taimaka masa wannan ɓangaren.
Daga yanzu zuwa wani lokaci, sannan a sake ɗiba wani lokaci, har dai a cimma lokacin da za a cimma masu neman a su jefa ƙuri'a. In aka yi haka, insha Allah, insha Allah za a cimma nasara. To kamar yadda na fara da cewa ga kaya masu yawa, to ya kamata ni ma in sauƙaƙa ma kaina in yi muku a wannan nasiha kuma yi addu'a. Muna roƙon Allah Ubangiji ya biya mana wannan buƙata. Dr. Mika'ilu, Allah ya bashi wannan kujera. Assalamu alaikum.
Na farko ina yi muna barka da sallah, sallah babba wadda aka yi a ranar Juma'a. Aka yi layya, aka yi sallah, aka yi addu'o'i, kuma alhazanmu suka hau a Arfa a ranar Alhamis. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadodinmu da addu'o'inmu a cikin wannan lokacin mai alfarma kuma mai albarka. Wannan taron, na san mutane da yawa masu bibiya, musamman a kafar sadarwa ta yanar gizo, za su yi tambaya akan menene ake yi. Kamar yadda abin da ke bayanmu ya nuna, wannan mun haɗu ne mu yi amfani da lokaci na sallar Idil Kabir domin mu kai ziyara ta ban girma ga shugabanni, mutane waɗanda suka hidima ta jama'a a cikin rayuwarsu da ke a wannan birnin na Sokoto. Mun sani cewa Sokoto jiha ce wadda daga cikinta aka fitar da Zamfara. To sai kuma ya zama cewa shi yankinmu na Zamfara West shine ke maƙwabtaka da jihar Sokoto. Har ya zama cewa muna da manya-manyan mutane daga mafi yawan ƙananan hukumominmu waɗanda har yanzu suna a cikin garin Sokoto zaune, duk da tasirinsu da na iyalansu da na zuriyarsu ana ganin shi ko yaushe. Kuma basarake Allah mai cikawa, Alhaji Aliyu Adamu Abara, a Emir na biyu na Gumi, wanda insha Allah gobe za mu je da wasu wakilai a cikinmu domin isar da wannan takardar ta ban girma ga iyalansa. Mun ɗauki daga Anka Ambassador MZ Anka, wanda yana cikin waɗanda suka yi fafutuka domin ganin cewa an samar da jihar Zamfara, ɗaya daga cikin gudunmuwoyin shi masu tarin yawa.
Wannan a taƙaice kenan, kuma mun fara ne domin muna son mu farfado da godiya ga dukkan waɗanda suka cancance ta. Kuma dukkan waɗanda muka je da su a wannan ziyarar yau, da mu da waɗanda muka ziyarta da waɗanda aka girmama aka ba wannan lambar girma, kowa ya yi farin ciki da abin da aka yi. So wannan raya zumunci ne, sannan mu haɗu mu kan mu tsakaninmu domin mu tattauna, mu ga ina aka kwana kuma ina aka tashi. Wani wanda bai san wani ba, wannan dama ce ta irin wannan haɗuwar. Abubuwan da ke gudana na kiraye-kiraye sun sa mutane daga wurare daban-daban da ke a wannan yankin suna aika min sako ko na rubutu ko na kira, kuma suna fatan mu haɗu da su a wani lokaci. Sai na amfani da wannan damar na gaya musu cewa na zo. So daga cikin mutane da yawa da annan, wasu ban taɓa haɗuwa da su ba in ba da wannan taron ba, kuma na ji daɗi sosai akan samun wannan dama. Kuma za mu ci gaba da ƙirƙirar hanyoyi na ci gaba da haɗuwa da waɗanda muka saba da su da kuma sababbin mutane masu ƙoƙarin ganin mun haɗu da su, domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu nasara ga abin da ake son a cimma. Jawabi na, MC bai faɗi sunan shi ba, an sa mai suna. Abin da aka sa mishi suna shine Hannunka Mai Sanda. Abin da yasa aka sami shi Hannunka Mai Sanda, saboda ina son isar da wasu saƙuna waɗanda suna iya yin nauyi, duk da ba lalle ba ne su yi nauyin. Saƙuna ne akan abu huɗu masu sassa guda huɗu kowanne, kuma dukkansu suna da alaƙa da gabar da muke yanzu ta siyasa da abun da ke kai ya komo. A ranar sallah hotuna sun fito inda na je na tarbi mai girma ministan tsaro a Sultan Abubakar the Third International Airport bayan ya dawo daga Lagos wajen yi ma shugaban ƙasa barka da sallah. Mutane da suka san APC a Zamfara da irin kashe-kashen gidajenta suna ta tunanin cewa to me ke faruwa ne, suna ta tambaya. Da yawa mutanen baiwa sai su kira ni su ce muna shan tambaya, sai ce ku ba su iya ansa da kuke iya ba su, saboda insha Allah akwai lokacin da zan yi bayani akan wannan. Saboda ni an san ni a matsayin wanda ke gida na distinguished senator Kabir Garba Marafa, Marafan Gusau, CON. To ganin wannan sai mutane suke yin tambaya. Da wannan nake son in yi bayani akan shi distinguished senator, in faɗi abubuwa guda huɗu. Na farko, distinguished senator dole a jinjina mishi akan yunkuri da gudunmuwar da ya bayar ta 'yantar da siyasar jihar Zamfara, wadda in ba da wannan yunkurin da ƙoƙarin ba, da mutane da yawa kamar ire-irenmu ba su ma ga mashiga a cikin siyasa ba, da mutane da yawa ba su sami wani rabo da ake ganin sun samu ba a siyasa. Mutane da yawa, kun ban takaita ba, har waɗanda ake ganin suna ci yanzu. So mun sani wannan ba ɓoyen abu ne ta ɓangaren samar da wannan abu. Na biyu, distinguished senator, idan aka zo ga rayuwar matasa, a bayyane yake cewa ya taimaka wajen raya rayuwar matasa ta hanyar samun musu aikin yi a wurare masu kima, masu daraja, waɗanda wanda shi yasa gidajensu suka rayu har suka raya gidajen wasu. A aikin kastam ne, a aikin kamfunan mai ne, a Ofisoshi daban-daban waɗanda ake ji da su a gani, wanda ɗan talaka mafi yawa sai da ji labari, ya taimaka ba su ƙirguwa ta wannan ɓangaren. So rayuwar matasa tana da matuƙar muhimmanci garan, kuma ina girmama distinguished senator akan wannan, kuma mutane da yawa suna girmama shi akan wannan, har ya zama ne chairman na Marafa Mentorship Forum, wato forum ɗin da ya haɗa dukkan waɗannan mutanen waɗanda aka samun ma wannan damat. Abu na uku game da distinguished senator Kabiru Garba Marafa, ni akan karan kaina, cewa talaka na kan hanya yau da gobe yana yi wa sanata fatan alheri. So ina son a fahimci cewa duk yadda ake kaiwa a gawo, sanata har yanzu ba kyalle ba ne a siyasa. Idan na yi magana wani lokaci na ce shi kanwa ne uwar gami, abinda nika ne kenan, kanwa ne uwar gami. Ina fatan ina cewa wani lokaci shiri ba da kai ba shiririta, ina nihin haka nan. Shi yasa ni saboda zama na ɗan jam'iyya na APC nike ba roƙo ni kai ba, shawara nake baiwa akan cewa ba mu son mu ci gaba da hulɗa ta rashin nasara, mu yi hulɗa ta cin nasara, a ba kowa matsayi nai. Kuma ya kamata ina ba da shawara ga inda duk saƙon nan ka shiga, shine a kula da matsayin distinguish, saboda idan kuma wannan asset nashi ya shiga wani wuri, to lalle ba wai barazana muka yi ba, mun san cewa tabbas akwai matsala ta wannan ɓangaren. Abu na biyu wanda shi ma yana da sassa guda huɗu shine alaƙa ta da ministan tsaro mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle, da kuma yadda nake ganin shi da yadda nake auna shi. To, abu na farko ta wannan ɓangaren shine honorable minister dai shine gwamna wanda ya sauka na farko a cikin fatin da nake ciki, shine kuma minista da ke wakiltar jihata, sannan na tsaro, kuma ya fito daga yanki na. Sannan ministan nan nashi, ko kana son Matawalle ko ba ka son shi, idan ka duba ka kwatanta shi da sauran ministoci, idan ka je wasu ɓangaren Najeriya ka cewa an ministan tsaro, ina gaya ma, duk da ana kira ne ƙaramin minista, mafi yawan mutane za su ce Matawalle za su fara faɗi saboda kutsawar shi. Sannan idan ana son a ce mi minista ka yi ko mi minista abbe yi, so ina son a kwatanta Matawalle da sauran ministocin da an ka yi daga jihar Zamfara tun daga lokacin Obasanjo har zuwa yanzu, mu lissafa su. A lokacin Obasanjo an yi Janar Aliyu Gusau, kuma kowa na iya sanin da tuna abinda ya yi a matsayin shi na minista. An yi Hajiya Sa'adatu Bungudu, kowa na iya tuna mi ta yi a matsayin minista. An yi Alhaji Bello Gusau, ya yi Minister of State na Education, akalla ana iya tuna abin da ya yi. Yau mun je wajen babanmu Malam Yahya Karim, wanda shi ma ya yi minista lokacin Obasanjo, kuma mun san abin da ya yi. Ina son kai mu wanda tunaninmu ta wannan ɓangaren kuma mu yi maka mu adalci. Idan aka zo lokacin Yar'Adua, an yi su Ikira Aliyu Bilbis, a Kanar Bala Mande, Kanar Bala Mande tun lokacin Obasanjo shi ma Minister of Environment, kuma an san abin da ya yi a matsayin shi na minista. Idan muka zo lokacin Goodluck, an yi Bashir Yuguda a matsayin, sai dai sai an tsaya an lura ake iya gane wannan, cewa shi kan shi yana taimakon matasa su ci gaba a siyasance. Idan na duba ko commissioners da suka yi lokacin shi, Ƙannai na sosai waɗanda aka kwamishinonin shi suna da yawa. Su Yazid Dan Fulani ne, su Rabi'u Garba, su Sufiyanu Yuguda, waɗannan dukkan su matasa ne in kun dibe su. Sannan yanzu ɗin nan ma yadda yake pushing matasa a siyasance, idan ka ɗauki yanzu mukamin da aka ce Yazid Dan Fulani ya samu, kafin shi zama jihar Zamfara ya ƙaramar jiha ce a cikin Northwest. A ce mu ke da deputy national youth leader, shi kai ne product ɗin Matawalle ne ta wannan ɓangaren. Saboda ka dole ka ba shi credit ta ɓangaren pushing matasa ta wannan huskar. Kamar yadda na ce, abu na uku, ni alaƙata da shi, in zo kusa da Matawalle, Sanata Marafa, shine mafari, kuma mahaukaci ɗaya ke da mafari. Amma zuwa na kusa da shi kuma ya sa ni ban taɓa ganin kasawar shi ba ta hulɗa ta yau da gobe. Tun ba a san a yadda ake ganin hulɗa ta kasance yanzu ba. Kamar yadda abokina kullum shi ma yana faɗi, ya ce ya magana abokinka Dr. Lawal Maradun, ya abokinka akai akai yake ya faɗi cewa a kowane lokaci ya ganni zai ce Dan Baiwa, ya ce taɓe irin ma in ji nauyi. Randa mun ka fara zuwa wurin Matawalle a matsayin gwamna tare da Sanata Marafa, sai ce Dan Baiwa, baban Muhammad da Ahmad da Fatima da Khadija. Bai san za mu zo ba. To sai sanata yake kallo yake mamaki. So ni ina ganin a yi kuma a yanayin aiki da nake yi a Abuja, abubuwa na tasowa, tunda an san na zo na shiga cikin zaɓe a cikin jihar Zamfara, kuma an san gudunmuwar da mun ka bayar, kuma ba a san matsalolin da aka san mu da su na gida-gida ba. Abu ya taso a sani kwana, a nemi wata buƙata, a ce ai kana da wani cikin wannan, kuma in nema kuma ya abin da ya kamata na ɓangaren saurara da gudun da ba da gudunmuwa. Saboda haka ni gare ni a hulɗa ta yau da gobe ban ga kasawar shi ba. To kuma kamar da wani mawaƙi ka cewa, taho taho ba ta sani in zo, wuce wuce ba ta ɓata raina, amma da na san idon masoya, ina ganin masu son kiɗi na, ina ganin wanda ba ya so nai. So ina ganin abubuwan nan wanda bai yi ma ba, dole ka tsaya ka dibe shi kuma ka san abin da kake gani game da shi. Abu na huɗu game da Matawalle, wanda ko ba ka san shi za ka ce yana da tausayi, yana da jinƙai, yana da yafiya. So ni gaskiya waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci garin. Na ga yadda ya yafe ma mutane waɗanda ake ganin cewa kuma ya kamar ma bai san abin da ya faru ba. To me yasa na yi magana akan Sanata Marafa kuma na yi magana akan Matawalle? Wato muna cikin wani yanayi na kamar gida ne, sai ɗiya su fahimci cewa yau fa ga uwayensu kamar ba jituwa akwai ba. Mun sha ganin yanayi wanda 'ya'ya suka haɗa kansu har ya zama iyaye suka ji kunya suka gyara. Ina fatan kaddara ce kuma ɗiyan ka ɗauka, saboda ana iya cewa ko uwayen su tsine musu, amma malamai na faɗa mana cewa ko sun tsine musu, tsine ba tasiri, saboda alheri da sasanci suke son su kawo. Kuma wallahi in aka yi sasancin aka gyara, sai mun hijin daɗi bisa ga ana kai ruwa rana. To na yi farin ciki da yanzu muka zauna nan a matakinmu nan, ga 'yan mutanen da an san 'yan gidan sanata ne, ire-irenmu na gani kashe ni, kuma ga kuma 'yan gidan minista na tsaro a Matawalle na gani kashe ni, kuma mun zauna mun yi wani abu lahiya lau mun ƙare. To muna fatan wannan ya zama wani harsashi na kawo maslaha a ga uwayenmu a siyasance ta wannan ɓangaren da kuma alheri Jihar Zamfara. Abu na uku wanda shi ma yana da nashi harsasai guda huɗu, amma zan yi saurin waɗansu ba kamar waɗancan ba, shine ana kira cewa mu fito mu tsaya a kan takara ta wani matsayi wanda ina jin shi ga bakunanku kuma ina gani a rubuce-rubucenku. So abin da nake cewa na farko shine muna saurarawa sosai. Shi na farko, muna saurarewa saboda mun san cewa lokacin irin wannan declaration din akwai shi a dokance, amma muna saurarawa. Na biyu shine mun san muna iyawa da yadda Allah ni na dama, to za mu bai da mamaki. Manufarmu ba ordinary manufa ba ce ta a ci tuwo ba, manufa ce ta canza yanayin tunani da kuma yadda ƙasa take. Sallan nan na bai da saƙo a sai maraƙi a Talatan Mafara. Maraƙin da aka gani na 1,200,000 a Mafara, da aka je a ci da irin shi aka samu 800,000. Shehu shi na tura da shi da Bilyaminu suka yi da ganin hoton maraƙin 800,000 a cida, so ya na 1,200,000 a Talatan Mafara. Me yasa? Saboda yanayi na tashin hankali da yankinmu yake ciki, ta yadda kasuwa ma dole ta fara kila ƙarfe 10 ta rihe ƙarfe 4, saboda ba wanda hankali shi ke kwance. Kuma mun san cewa wannan abun ba shi kawo kanshi ba, kuma akwai buƙatar engagement. In muka yi magana, kalmar engagement da muke magana nan ba wasa muke yi ba. Kalmar engagement da muke yi nan ba wasa muke yi ba, cewa za mu shiga a cikin mutane. Ni dai Mafara gari na ce, so in haɗin ce in je Mafara in zauna, abin da ya sa ban je wani time around, wannan abin da muka yi, kuma an ga sallah karama abin da muka yi na shiga jama'a, kuma za mu yi wannan da kuma ƙari in Allah ya so. Zuwa garin Bakura in kwana ɗaya, in kwana biyu, ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Ya zama haka ɗin da muke da kuma ƙari, mu zauna cikin Bakura, ba ta yaya mu tsere ba. Abin da yasa ba za mu tsere ba shine ba za mu aza al'adar raba mutane kuɗi ba, ba za mu mai da kanmu ya zama mutum in ya gane mu ba kamar ya ga ATM ba. Za mu mai da kanmu a matsayin waɗanda za su haɗa ƙarhi da ƙarhe domin a fahimci matsala kuma walwale ta. To kuma ba a wannan ana gudu ana tserewa. Za mu zauna mu yi magana da mutane, mu fahimci juna, mu ce ga yadda za a abu, kuma mu aikata abin da muka tsara. Tafiya Maradun a zauna a yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ana tattauna da mutane ba wani abu ba ne. Ba zan yi maku gidan cin tuwo Talatan Mafara ba, sai dai mu je can in shimfiɗa za mu shimfiɗawa, to mu ci shi tare da jama'a. Masu dafa shi su je can su dafa shi, saboda mi a gana da jama'a, a san menene matsalolin, a tantance su, a walwale su. Mu je cikin Anka mu zauna kwana ɗaya, kwana biyu. Anka na sha kwana cikinta. Na koyar 1999 a Anka Model Primary School. Na san in taso da makaranta in zo locus in tsaya, yan abare su kawo hura mu sayi mu dama mu sha. Yanzu ana magana kusan shekara 26 na wannan. Mu zauna ciki mu yi abin da ya kamata, a gana da mutane. Sai da irin wannan ake iya walwale matsalar da muke cikinta. Bukuyum mu shiga cikinta, mun san alaƙoƙin da a gare mu har a cikin masarautar. Har a cikin masarautar mun san alaƙoƙin da a gare mu. Wannan lokacin da za mu faɗin waɗannan abubuwan sannu sannu za su fito. Gumi tamu ce, nata muke, gida muke. Ko ce wadda muka yi za mu je wajen mai martaba Emir na biyu. Duka waɗannan abubuwan suna dalilai. Ga wakilanmu nan daga Gumi, Dattijo Umar Stanish, Malam Junaidu, dukansu mun sani, mun shige ta, kuma za mu ci gaba, za mu zauna, ba za mu zo muna gudu ba. Irin matsalar da muke cikinta a matsayin mu na al'umma, ba za a rinka gudun mutane ba, sai an tsaya an saurara, an tattauna, an ƙara tattaunawa, an ƙulla, an walwale. To shi yasa nake cewa in Allah ya so za mu ba da mamaki, saboda ba irin abun da aka saba da yau da gobe ba ne za a yi. Wallahi ba yadda za a yi wani daga Abuja bai yiwa ya zo Zamfara West ya yi maka maganin matsalolinka na tsaro da sauransu, sai dai ku da Allah ya ba haƙƙi kun kasan wurin ciki da waje. Cikin waɗannan garuruwan ba inda mu sani ba, da ƙauyukansu da cikinsu da wajensu. Dole mu yi engaging domin mu ga cewa mun yi maganin matsalar mu, kuma arzikinmu ya dawo, an koma noma, kasuwanni sun buɗe, an manta da wannan waɗannan Allah ya so. Wani ya ce min wai a daina maganar tsaro saboda sanata bai da hurumi ga tsaro. Ba gaskiya ba ne. Duk wanda aka ce ma sanata shugaba ne na wannan yankin, kuma akwai hanyoyi da yawa. Abinda a baiwa shine hitowa da waɗannan hanyoyin waɗanda kila mutum ma bai tunanin su. Na sani baiwa ba wai garan ba ne, a'a, cikin mutane take. Wani mutum guda zai faɗa ma wani abu, wallahi kuma kai amfani da shi kuma a yi maganin. Babbar baiwa shine sauraron jama'a domin walwale matsalolin. Abu na gaba, a matsayin mu na 'yan siyasa akwai adawa, muna ganin abin da suke yi kuma muna lura da abin da ke tafiya yana dawowa ta wannan ɓangaren. A kamar da kuka sani, mun yabi namu, mun bari wasu su soki namu. A ɓangaren siyasa za mu bari su ci gaba da yabon nasu, amma za mu faɗi wasu abubuwa da muka lura cewa a matsayin mu na 'yan adawa lalle dole a tsaya a dube su, kun manya ne. Alƙawalin da an ka yi aka ci zaɓe na tsaro ne, shine aka ce za a yi ceto. To kuma gaskiya in dai tsaro shine abin da aka dibi, to Zamfara ba ta yi ko'ina ba. Babu local government inda yanzu in ka shige ta za ka wuce kilomita 5 zuwa 10 hankalinka kwance. To dole sai an jajirce ta wannan ɓangaren. Abu na biyu shine Zamfara local government kuma 14 gare ta, har da babban birnin jiha. To ya kamata idan an ba albasa ruwa a tuna da yalo. Ba mu da matsala da babban birnin jiha, kuma mun san muhimmancin ya zama cewa ana iya kallo ne ta hanyar kima, amma ƙananan hukumomi su ma saura 13 suna da buƙatoci waɗanda yana da matuƙar muhimmanci a duba su. Abu na huɗu, abu na uku shine arzikin 'yan Zamfara ya zama na 'yan Zamfara. A daina kawo bakin haure suna zama cabals, ba mu ma san inda suke tafiya da arzikin jihar ba. Abu na huɗu ga na huɗu na ƙarshe shine cewa ya kamata ya zama cewa program na gwamnati suna amfanin kowa da kowa, har da manomi da ɗan kasuwa, a ba shi taki kuma a ba ɗan kasuwa jari, a taimaka masa wannan ɓangaren. Muna ganin cewa wannan dole shi ma abun dubawa ne. Da wannan nake cewa ina matuƙar farin ciki da godiya ga dukkan waɗanda suka ba da lokacinsu da ƙarfinsu. Konan da aka zo ana entertainment, mun gaida mutane suka hidda abubuwa daga aljihunsu suka sa, kuma mun san cewa ma sun yi fiye da haka ta ɓangaren kula da abin da suke yi a nan. So wannan shine maganar a haɗa ƙarfi da ƙarfe ta yadda ba wanda ke cewa ni na yi, kowa ya ba da gudunmuwar shi. Mutane sun ba da lokaci, sun zo tun safe ake program har zuwa yanzu, ga yanzu 12 har ta buga da rabi, amma kamar yin safe ta waye. Da wannan nake cewa muna godiya Muna godiya da jajircewa da kuma karimci. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu nasara a cikin wannan ƙoƙarin da muke. Na gode, na gode, na gode. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.